Assalamu alaikum mai sauraro, barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. A Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da afkuwan wani mummunan rikici tsakanin manoma da makiyaya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Isra'ila ta tabbatar da cewa tana duba wani sabon yiwuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas ta miƙa wa masu shiga tsakani. A Amurka, shugaban ƙasar Joe Biden ya ce babu gudu ba ja da baya wajen ci gaba da takarar shugabancin Amurka. Mayaƙan Houthi da ke Yemen sun sauya sabon salon kai hare-hare kan manyan jiragen ruwan ɗauko kaya da ke ratsa tekun Maliya. A Birtaniya, an buɗe rumfunan zaɓe a babban zaɓen Birtaniya, inda miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a ke zaɓen 'yan majalisu da kuma sabon Firaminista. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da afkuwan wani mummunan rikici tsakanin manoma da makiyaya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutum biyu da ƙona gidaje uku. Rundunar ta ce ta kama mutum biyar da hannu a lamarin, inda ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Shaidu, a cewar jaridar Daily Trust, sun bayar da rahoton cewa makiyaya daga jihar Katsina sun gayyaci takwarorinsu, inda suka kutsa yankin tare da shanunsu suka kuma lalata gonakin da ke wajen. Lamarin ya janyo cece-kuce da manoma suka yi gangami domin kare gonakinsu da kuma rayukansu. DSP Lawan Salisu Adamu, kakakin rundunar 'yan sandan jihar, ya ce jami'an haɗin gwiwa da jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense da kuma 'yan Vigilante sun kai ɗauki wajen tare da tarwatsa ɓangarorin. Isra'ila ta tabbatar da cewa tana duba wani sabon yiwuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas ta miƙa wa masu shiga tsakani na Qatar da Masar da ke yunƙurin kawo ƙarshen rikicin Gaza na watanni 9. Ƙungiyar ta gwagwarmayar Falasɗinawa ta ce ta gabatar da martani nata da kyakkyawar manufa. Shawarwarin dai sun shafi ƙorafin ganin an sako Isra'ilawan da ke tsare a Gaza da kuma cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta ka'in da na'in. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce babu gudu ba ja da baya wajen ci gaba da takarar shugabancin Amurka, duk da kiranye-kiranyen da wasu 'yan jam'iyyarsa ta Democrat ke yin ya haƙura. Ta raɗe-raɗin cewa za a iya maye gurbin Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris, kasancewar ƙuri'ar jin ra'ayin al'umma ta nuna cewa mutanen Amurka na ganin bai cancanci tsayawa takara ba, sai dai ya kore jita-jitan. Mr. Joe Biden mai shekara 81 a duniya ya ce babu wanda zai iya tursasa masa fasa shiga zaɓen na watan Nuwamba. Mayaƙan Houthi da ke Yemen sun sauya sabon salon kai hare-hare kan mayaƙan jiragen ruwan ɗauko kaya da ke ratsa tekun Maliya, inda a yanzu suke amfani da ƙananan jiragen ruwa marasa matuƙa wajen kai hare-haren na baya-bayan nan. Matsalar da ta ƙara ƙamari, mayaƙan na Houthi na kai wannan hari ne kan jiragen kaya masu ƙarancin tsaro, a cewar wasu majiyoyin tsaron jiragen ruwan. Bayanai na tabbatar da cewa mayaƙan sun kai hare-hare 70 tare da hallaka aƙalla mutum uku. Mai magana da yawun mayaƙan Houthi ya ƙi cewa komai ga kamfanin dillancin labarai a lokacin da aka tuntuɓe shi kan lamarin. Mayaƙan na Houthi fara kai hare-haren kan jirage a watan Nuwamba, a wani mataki na nuna goyon baya ga Falasɗinawa a yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza. An buɗe rumfunan zaɓe a babban zaɓen Birtaniya, inda miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a ke zaɓen 'yan majalisu da kuma sabon Firaminista. Dole ne masu zaɓen su gabatar da katinsu na shaidan katin kaɗa ƙuri'a. Za a rufe rumfunan ne da ƙarfe 10 na dare agogon ƙasar da kuma na Najeriya, inda a lokacin ne kuma ake sa ran sakin sakamakon na farko. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci.
Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkan abin da ke faruwa a nan gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karon ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, comment, ku yi liking, ku sharing domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu bane. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.